Wai idan za a sha ruwan nan anjima, me zaki shirya mana ne?
Abin da zan shirya mana kwaɗo da dai ganye, abin dai da ka saba kawowa shi za a shirya.
Kin san jiya da nake ci, da nace ki dan yi raman nan.
Eh.
Kwaɗon raman nan, kin so ki dan cika gishiri abu, ya dan so ya cika min baki gishirin nan.
Na ga na taɓa abin nan, ba wani gishiri, ba wani abu, ya yi daɗi sosai. Mai gida, kana ci kana santi, kuma yanzu yau ka dawo ka ce mu wani wani.
Kin so ki cika.
Kai dai mai gida, gani ne kai kwata-kwata ma kamar ma ba a ma gwaninta.
A'a.
Abin nan ya yi normal, amma wai tsaya ma to.
Eh.
Azumin nan ka ɗauka ne? Sai faman yawo kake kana nuna a waje kana ibadan nan, amma a cikin gida ba abin da kake yi.
Bari in ga bari in gaya miki wani abu.
Ruwanka kake shiga ɗaki ka je ka sha, in na maka magana ka ce ka hantare ni.
To, ai mu ke mu muna zuwa wurin tafsiri. Tafsirin da ake yi, Allah ya gani Isa Waziri.
Eh.
Tafsirinsa da ni ake fara tafsirinsa da ni ake nadewa.
Mai gida, ba fa tansiri ake cewa ba fa. Ba tansiri ba fa, tafsir.
Au.
Tafsir.
Ke
Sai yawo kake da wawu keken tarbi a hannu, amma kan babu, ba komai.
duk wannan zance, duk karatun da ne wannan kike, ke karatun da kika iya.
Ah.
Mun san wannan al'amari da in aka ce sallah ta zo, to ka ajiye azumi. Kuma ma in na ajiye wanki fa ɗan kasuwa ne.
Eh.
Sukari ina 18,000. Su suka yi kumbiya, kumbiya ya koma dubu kusan 28.
Ok, akan an ƙara kuɗin shi yasa ka wannan kake daƙile azumi?
Ƙwarai, shi na ce miki wanki ina azumin ko ya ce shi ya ɗauka da shi aka ɗauka.
Eh.
To sukari yana 12,000, amma suka yi kumbiya, kumbiya ya koma 28,000. Da azumin wanki da azumin beguwa duk ɗaya ne, ki gane wannan.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dinga takura mutane ka ta.
Sai kuma aka ce ka daƙile azuminka? Sai aka ce ka daƙile, ka zo ka yi azuminka mana daidai inda ya kamata. Yau azumi, gobe ba azumi, ni na gaji. Haba. Baran iya ba.